Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar auren jinsi ta tabbata a Najeriya. Sheikh Abdallah ya gamu da sharrin 'yan damfara. Idan mutum ya ji duka ta sama ta ƙasa ta ko'ina, sai ka ji ya ce, duniya ina za ki da mu. Sai dai yanzu wannan kalmar ta juye ta koma Najeriya ina za ki da mu. Domin kuwa duk da gagarumin tashin hankalin da ake fama da shi a ƙasar, yanzu kuma cikin hikima da dabara da wayo an shigo da maganar auren jinsi, inda ta ƙarƙashin ƙasa ma har an fara gudanar da shi, wato auren jinsin. Idan ba ku manta ba, tun kafin a yi zanga-zanga a Najeriya aka shigo da wannan magana ta auren jinsi, wanda a lokacin malamai sun buɗe wuta iya wuta akan cewa ko ana ha maza ha mata ba wanda ya isa ya kawo maganar auren jinsi a Najeriya. Wanda auren jinsi shine a ba wa wani namiji garjejen namiji dama ya auri wani namijin ɗan uwansa maimakon mace, ita ma kuma mace a bata dama ta auri mace 'yar uwarta maimakon namiji. Wannan shine auren jinsi, namiji ya auri jinsinsa maza, mace ma ta auri jinsinta mata. Wannan mummunar ƙazamar ɗabi'ar dai ta auren jinsi ta samu gurin zama ne sakamakon yadda iskanci ya zama ruwan dare. Yanzu har ta kai ta kawo ma idan aka samu namiji yana zina da mace yana iskanci da ita, to ba a fassara hakan a matsayin wani babban iskanci, tunda dai mace ya nema ba namiji ɗan uwansa ba. Haka ita ma mace yanzu dan an ga tana iskanci da wani namiji ba a wani damuwa, wai tunda dai ba da mace 'yar uwarta take iskancin ba. Shi dai wannan ƙuduri na auren jinsi da aka kawo Najeriya ba malamai ne kaɗai suka fatattake shi suka yaƙi da shi ba, har da fastoci wato malaman coci da kuma sauran manya-manyan ƙungiyoyi. Har sai da ta kai ga an janye ƙudurin gaba ɗaya cewa an fasa magana auren jinsin. Duk da dai dama tun da farko an faɗa cewa ƙudurin ne ba a fahimce shi ba, amma dama bai ba da dama a yi auren jinsin ba. To koma dai menene, ashe dai a shirye ta ƙarƙashin ƙasa ana nan ana ci gaba da tafiyar da tsarin, wanda tuni ma tsarin auren jinsin ya gama kankama amma ta ƙarƙashin ƙasa. Ma'ana ba a bayyana wa duniya, amma dai ana nan ana ci gaba da tafiyar da komai. Bari kuma ku ji wannan maganar daga bakin fitaccen malamin addini Sheikh Abdallah Usman Gadon Kaya, wanda yake ɗan jihar Kano da ke arewacin Najeriya.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni. An tara yaranmu matasa da 'yan matanmu duk northern states ɗin nan, dukkan ainihin wato jihohin nan na arewa, har an fara ɗabbaƙawa, buƙatar su ta biya, da 'yan daudu da mata har ma masu HIV aka ce su ta haɗuwa su ta zinan su kawai su ta abin nan ɗinsu. Kwandam kwandam. Ya ce a gabana wani yaro yana cewa ga wannan na ce ya zo in aure shi, yana ɓata min lokaci, nawa zan baka in aure ka? Luwaɗi. Shekaran jiya da daddare da misalin ƙarfe 10 dare mutumin ya kira ni ya ce kuma in an nema ka ce ni ne shaida a gabana aka yi. Yanzu haka suna cikin hotel ɗin, suna ɗaukan yara matasa aiki masu wannan tunanin halatta auren jinsin, naira miliyan 3 a wata. Yaron da yake ihu yana yawo a zanga-zanga a titi bai da kuɗin da zai kashe, an bashi aiki ana bashi 3 miliyan. Kana da wata aya ko hadisi da zaka bashi ya saurare ka? In an yi taron kaza, daga ina ne? Wata ƙungiya ne daga America ne ko Ingila, su ne suka ɗauki nauyin wannan abu. Turawa sun taho za su yi aiki. To kaɗan ma kuka gani, na rantse da Allah kuwa, sai dai Allah ya kiyaye. Ku bi malamanku, ku yi musu da'a tun da sauran numfashinsu ba a kashe su ba.
Ku karɓi abin da suka gaya muku na gaskiya. Ba su da wani buri illa su haɗa ku da Allah, ku bi Allah ku zauna lafiya.
To Allah dai ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya ya gamu da sharrin wani ɗan damfara wanda ya amfani da kamar da suka yi da malamin yake damfaran mutane. Shi dai wannan ɗan damfara ya yi kama sak da Sheikh Abdullah Usman Gadon Ƙaya, har wasu ma na tunanin cewa ƙanin malamin ne. Sai dai amma ba dangin iya bana baba tsakaninsu, kawai dai kama ce. To shi wannan ɗan damfara ganin cewa ya yi kama da malam, shi ne ke amfani da wannan kama yake zuwa shagunan kasuwancin mutane daban-daban yana karɓar maƙudan kuɗaɗe da sunan malam. Wannan lamari ya fusata malam, har malam ya ce idan ya kama wannan mutum sai ya ɗau mataki a kansa, inda Sheikh Abdallah da kansa ya fito ya bayyana wannan magana, ga kuma abin da ya ce.
Akwai wani bawan Allah mutumin banza mara kirki, ba shi da kirki, Allah shi mana maganinsa. Wato Allah ya sa ina kama da shi, yana kama da ni, ni ban san shi ba, haka dai ake faɗa cewa an gan shi sai a ce ƙanina ne. To kuma yi amfani da wannan dama sai ya rinka bin shagunan mutane. Malam Abdallah ya turo ni ka bani kaya, ya karɓo atamfa ta 30,000, ya je ya shagon takalma ya karɓo na 50,000, inda ya je gurin masu POS ya ce malam ne ya ce yana da uzuri zai tafi kaza, ba network, da Allah ka bashi kuɗi. Wannan mutumin ya zalunce ni, ban san iya adadin mutanen da suka kira ni cewa malam ƙanin ka ya zo. Nace ni ba da wani ƙani a garin nan da yake zagaya, ba ni shi wallahi. Cutar mutane a nan Shayi Plaza ya karɓa, cikin gadon ƙayan nan ya karɓa, ya je kantin kwari ya karɓa, ya mugu mara arziki mara kirki mutumin nan. To su kuma mutane ni abin mamaki, yaya mutum zai zo ya maka ƙaryar cewa shi ɗan uwan wani malami ne, ka ɗauki dukiyarka ka bashi akan me? Ka ce ya buga waya mana, kira shi a waya in ji. To wai su ƙaunar malam, san malam, a to ya malam ɗin yana nan ƙalau ko alhamdulillah, sai ya ɗebo a tamfa sai ya zuba mai a leda, sai abin da sai ya ce gashi. Kuma wallahi malam har alad na ƙarya yake, yanzu zai karɓi akawun ɗinka sai ya tura ma kuɗin, kuma ya sa sunansa sunan mu ɗaya da sunan babana. Wallahi malam kawai sai ka ga alad ɗin, sai ka haɗa baka gani iska ne, tunda akwai masu yin alad na ƙarya na fake, ya riga ya shirya su, ya san me yake yi, yake wannan tsiyar. Ya je shagon masu abinci, ya je shagon masu POS, ya je shagon masu takalma, ya je shagon masu sha. Kullum duk bayan sati ɗaya biyu sai an kira ni. Don Allah mutumin nan duk wanda ya kama shi na ba da sanarwa, ku ɗauro shi ku kawo min shi duk inda yake. Kamuna ne. Daga nan ba za mu tsaya ko ina ba sai Bompai. In sa 'yan sanda sai sun faffasa gwiwowinsa tukunna, in ce ya jira ni bayan sati biyu zan zo a yi shari'a. Azzalimi malam yana ta cutar mutane. Da haka ba ɗan uwana ba ne, ban san shi ba, ba ni da alaƙa da shi, in yana sallah kawai shi musulmi ne, ni musulmi ne, amma azzalimi ne, ɓarawo ne. Ni ba na tura kowa gurin kowa, wallahi ban taɓa tura kowa gurin wani waye je karɓo min kuɗi ko kaya ba, ban taɓa yi ba wallahi. In zan yi sai in kira ka a waya in ce gashi. Ni wallahi ni bashi ma wallahi bana zuwa wai in ce wai wani ba ni bashi, Allah ya kuɓutar da ni, wallahi bana wannan abu. In je wai wajen wani wai in ce wai wani wai ban bashi, ni tsoro yake bani, wallahi bana son yin wannan. Ballantana in tura wani akan me zafi. Da haka ba dan uwana ba ne, ban san shi ba, na faɗa na maimaita, kan wani ya sake kira na a waya ya ce wai dan uwana ya karɓi kaya da sunana. A'a ba, a'a fa, wani ya zo, to malam yanzu ya za a yi? Na ce ya za a yi kuwa? Wallahi malam ya zo iritsa ni malam. Na ce to ya za a yi kuwa? Ni ban san shi ba. Kai lokacin da ya zo ya ce ya baka, ka ba shi kaya, ba za ka kira ni ba? To ai na ga kun yi kama. Na ce haba malam, dan Allah ku daina ba wa wani kayan ku da irin wannan walagigita. Kuma ni ina ga akwai rashin wayewa a ciki. Kuma ba ni kaɗai ba, ana yi wa wasu malamai. Akwai malaman da ake yi, akwai wanda suke satar muryar malami, muryarsa su tura saƙo, ana yi. Da haka a kiyaye, wallahi tarbiyyar mu ta ahlus sunna Ba ta da ba irin wannan ɗabi'a ba ne wai mu tura muna karɓan wani abu a wajen wani, ba ma yi wallahi. Ko kaɗan wallahi ba ma yi, ba mu yadda da shi ba. Da haka muna muku addu'a, wanda aka ci kuɗinsa Allah ya mayar masa, wanda kuma ya zama wayayye ya gane, to duk in dai kuka gan shi na ba da sanawa, ku riƙe shi kawai. Ni da ba dan kan ne hukunci ba zan ce duk wanda kaga yayi kama da ni ka kama shi kawai. To amma kada a zo a samu matsala.